Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To a cikin labaran na barka da asuba za a ji cewa wani laurar da gwamna Abba kan yunkurin wasu manyan ma'aikata na tsawaitawa a kansu shekarun aiki ba bisa ka'ida ba yayin da lokacin ritaya suke karatowa. PDP sun caccaki shugaba Tinubu akan wahalhalu da ake fuskanta a Najeriya, inda suka buƙaci a soya manufofin tattalin arziki. Tinubu da tawagar sasan Najeriya daga ƙasar Brazil bayan halartar taron G20. A ƙetare ko za a ji cewa ƙungiyar EU ta janye jakadunta daga jamhuriyar Nijar yayin da dangantaka ke tsami tsakaninta da majalisar ceton ƙasar. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da jijibin wannan safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ya aka ji da wannan lokaci na hutu? Yau dai take zama Lahadi kuma 22 ga watan Jumada Ula shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da take zama 24 ga watan Nuwambar shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Wani lauya a Kano, Barista Mustapha Ai Zubair, ya ankarar da gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano akan wani shiri da waɗansu manyan ma'aikata ke yi na tsawaitawa kansu wa'adin aiki yayin da lokacin ritayarsu ke cika a watan Disambar shekarar 2024 da yake shirin kamawa. A cikin wata wasiƙa da aka aike ga gwamna Abban, wadda Barista Mustapha Zubair ɗin ya sanya wa hannu da kansa ɗauke da kwanan watan 22 ga watan Nuwamba da muke ciki, ya bayyana cewa ƙarin wa'adin aikin ga waɗansu tsirarin ma'aikatan gwamnati zai yi illa ga kimar gwamnatin ta Kano da idon jama'a har ma da Najeriya baki ɗaya. Haka kuma an yi kwafin wasikar zuwa ofishin mataimakin gwamna da kuma sakataren gwamnati har da kakakin majalisar dokokin Kano da babban jojin jiha har ma da shugaban ma'aikata da shugaban hukumar kula da ma'aikata. Lauyan dai ya yi nuni da cewa yunkurin tsawaitawa don aikin ga 'yan tsirarin ma'aikatan wanda ma'aikatan ke yi yana nuna wani mummunan sakamako a nan gaba, domin zai kawo cikas ga ɗimbin matasa na samun aiki a gwamnati. A nan kuwa gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya amince da biyan naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan jihar daga watan Disamba na 2024 da ke shirin kamawa. Mai magana da yawun gwamnan dai Muhammad Muhammad shine ya tabbatar da hakan, wanda ya ce amincewar ta biyo bayan shawarar da kwamitin mafi ƙarancin albashi da gwamnan ya kafa ya bayar. Kwamitin ya ba da shawarar daidaita kuɗaɗen ƙananan hukumomi domin komawa zuwa sabon tsarin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan. A cewar wata sanarwa da kakakin ya fitar, ana sa ran kammala daidaita dukkanin tsarin albashin ga ɓangarorin ma'aikata daban-daban nan ba da jimawa ba, domin amincewa da kuma gaggauta fara aiwatarwa, har ma da shigar da batun cikin tsarin ma'aikatan ƙananan hukumomi don samun mafi ƙarancin albashin ya fara aiki ka'in da na'in. To jihar Rivers za ta samu kasanta na kuɗin tarayya na wata-wata duk da cece-kucen da ke faruwa a baya-bayan nan dangane da takaddamar da ta kunno kai a gaban kotu akan harkokin kuɗi na da ake turawa jihar a kowane wata. Bawa Mokwa dai, wanda ya kasance daraktan yaɗa labarai da hudar jama'a na ofishin akanta janar na ƙasa, ya shaida wa manema labarai cewa ofishin zai yi biyayya ne ga umarnin kotu. Ya bayyana cewa tun da akwai wata sanarwa ta ɗaukaka ƙara, to hakan ya yi fatali da hukuncin da kotun farko ta yanke a baya, inda ya tabbatar da cewa za a biya jihar Rivers kasanta na wata-wata. Idan ba a manta ba dai, a ranar 30 ga watan Oktoba na 2024 wata babbar kotun tarayya ta umarci babban bankin ƙasa CBN da ya riƙe kuɗaɗen wata-wata na jihar Rivers, hukuncin da gwamnatin Fubara ta kalubalanta a gaban kotun ɗaukaka ƙara.
Ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta bayyana damuwarta game da taɓarɓarewar tattalin arziki da ake ci gaba da fuskanta, wanda al'ummar ƙasa ke ci gaba da fuskantar tsananin rayuwa saboda manufofin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC, tare da yin kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sake duba tsarin tattalin arziki da kasafin kuɗin Najeriya. Tinubun dai ya dakatar da biyan tallafin man fetur, ya kuma ba da dama ga naira ta yi kanta farashi da sauran waɗansu gyare-gyare da suka haifar da tsadar rayuwa. Sai dai kuma gwamnonin dai na ganin sake gyara a manufofin za su magancewa lalu da kuma kawo jin daɗi ga 'yan Najeriya. Wannan da yana daga cikin ƙudurori da ƙungiyar ta cimma yayin taron da ta gudanar a garin Jos da ke jihar Plateau. To hakan da yana zuwa ne yayin da gwamnonin da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar ta PDP da ke adawa a ƙasar nan suka baiwa kwamitin gudanarwa na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Umar Damagun wa'adin wata 3 domin gudanar da taron kwamitin zartaswa na jam'iyyar na ƙasa. Tun a watan Agusta ne dai majalisar zartaswa ta jam'iyyar PDP ta ci gaba da ɗage zamanta da ake sa ran zai tattauna kan waɗansu batutuwa da suka shafi jam'iyyar, tare da gabatar da wani sabon babban shugaba na ƙasa wanda zai karɓi ragamar tafiyar da mulkin jam'iyyar daga hannun Damagun, tare da kammala wa'adin dakataccen shugaban jam'iyyar Iyorchia Ayu. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar, ya karanta ga gaban labarai. Gwamna Bala Muhammad din ya kuma bayyana cewa ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP ta Najeriya tana jajantawa 'yan Najeriya da ke kokawar tsira da rayuwa ƙarƙashin matsin tattalin arziki da aka jefa al'umma ta hanyar manufofi da shawarwarin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC. Akalla manoma bakwai ne da suka haɗar da wani ɗan bijilanti guda ɗaya aka kashe tare da ƙone buhunan masara sama da 50 a wata mota a lokacin da waɗansu da ake zargin 'yan bindiga ne suka banka wuta a garin Bangi da ke ƙaramar hukumar Mariga a jihar Neja. Majiyoyi da sun faɗa manema labarai cewa waɗanda abin ya shafa sun je ne gona domin su kawo masarar da suka girbe gida daga gonakin nasu a lokacin da 'yan bindigar suka yi musu kwantan ɓauna, inda suka harbe dukkanin mutanen da suke cikin babbar motar da ta yi dakon masarar. Sannan kuma suka aka ƙara da cewa rahotanni suka ƙara da cewa da wuya manoma a Marigan su iya kammala girbe amfanin gonansu a bana saboda kashe-kashe da kuma yin garkuwa da mutane da ke ƙara ta'azzara a yankin. A wani al'amari makamancin hakan dai, waɗansu rahotanni na nuna cewa 'yan ta'adda sun kashe wani mai suna Malam Dan Juma, mazaunin garin Kwantagora a shalkutar ƙaramar hukumar Kwantagora a jihar, bayan da suka karɓi naira miliyan 20 kuɗin fansa daga iyalansa. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta bayyana cewa sashinta mai daƙile bama-bamai ya yi nasarar gano waɗansu bama-bamai da ba su fashe ba a garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Wata sanarwa da jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sanda ta ƙasa Olumuyiwa Adejobi ya fitar ta bayyana cewa an gano abubuwan fashewar ne biyo bayan rahotanni da mazauna garin suka bayar. Ya kuma bayyana cewa an tura da tawagar ƙwararrun jami'ai masu fasahar kwance bama-bamai na 'yan sanda domin tabbatar da tsaro a yankunan da al'amarin ya shafa, kuma an kwashe dukkanin na'urorin ba tare da asarar rayuka ko jikata ko kuma asarar dukiya ba. Sanarwa ta kara da cewar a yankin Dalaka Challa jami'an tsaro sun gano waɗansu bama-bamai guda shida da ba su fashe ba da kuma wani bam guda ɗaya kusa da wani gini da ba a kammala ba, wanda ambaliyar ruwa ta yi awon gaba da su a gabar kogi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya iso Najeriya daga can ƙasar Brazil bayan da halarci taron shugabannin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G20. Shugaban da ya sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da yammacin jiya Asabar. Tawagar jami'an gwamnatin da sauran manyan makarabai an sun tarbe shi da waɗansu manyan ma'aikata sa'o'i bayan da ya bar filin jirgin sama na Galeão da ke Rio de Janeiro a ƙasar Brazil. Tinubun ya halarci taron na G20 inda ya amince da ƙawancen duniya na yaƙi da yunwa da kuma fatara. Ana shan labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. A dakace mu.
Wannan sanatan yana son mutane.
A ƙoƙarin da girma mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya DSP Sanata Barau na cire kako daga dankali da dangwala al'umma a daula, ya lura da yadda ake dabdala da birin kiɗa mahaƙilan neman ruwa a fujajen a jihar Kano ta kwa'ina, wani lokacin har da yara ƙanana ake kara kaina maimakon zuwa makaranta. Duba da irin wannan kuka da koke da ake kwakwazo, yanzu haka mai girma Sanata Barau maso Kano da Kanawa ya ba da umarnin aje a gyara duk wata tuƙa-tuƙa da ta lalace a jihar Kano ranka ta kaf. Daɗin daɗawa har da rijiyoyin sola masu aiki da hasken rana, wanda za a fara wannan aikin gyara daga shiyar Kano ta tsakiya, daga nan sai Kano ta kudu, a karkare a Kano ta arewa. Bayan an kammala gyaran tsofaffi raɗin, a ƙarshe mai girma Sanata Barau zai duba buƙatar yin sababbi. Wannan aikin jin kai zai gudana ƙarƙashin katafaren kamfanin nan NMB Dynamic Prospect. Za a yi gangamin taron ƙaddamar da wannan aiki ranar Lahadi 24 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 a ɗakin taro na Mina Event da ke Lodge Road da misalin ƙarfe 2 na rana. Allah ya bada ikon zuwa, amin sama amin.
Wannan sanatan yana son mutane.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wata ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
To madalla, barkama da dawa. Kada a shafa, ana tare da labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ƙungiyar Tarayyar Turai ta janye jakadanta daga birnin Niamey, babban birnin Jamhuriyar Nijar, biyo bayan takun saƙa da gwamnatin rikon kwarya ta ƙasar dangane da taimakon agaji na jin kai da ƙungiyar Tarayyar Turai ke bayarwa ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a yankin yammacin Afirka. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta lura da sanarwar da hukumomin rikon kwarya na Jamhuriyar Nijar suka fitar, inda suke kalubalantar tsari da gudanar da ayyukan jin kai na tawagar ƙungiyar ta EU wadda take bayarwa ga waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa a ƙasar. A ranar Juma'a da ta gabata ce dai gwamnatin rikon kwarya ta Jamhuriyar Nijar ɗin ta soki ƙungiyar EU a kan ware euro miliyan 1.3 a matsayin taimako na jin kai ba tare da tuntuɓa ba. Ana ta martanin ɗaya mai magana da yawun ƙungiyar ta EU ta bayyana rashin jituwa sosai da zargin da Nijar ɗin ke yi, tana mai kallon su a matsayin ƙalubale kai tsaye ga yadda ƙungiyar ta EU ke tafiyar da harkoki na tallafin jin kai. A sauran sassan duniya kuwa, wani kazamin hari ta sama da Isra'ila ta kai a tsakiyar birnin Beirut ya kashe akalla mutane 15 a cewar jami'an ƙasar ta Lebanon, a wani hari na baya-bayan nan dai da aka kai babban birnin ƙasar a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da yakar ƙungiyar Hezbollah. An ji dai ƙara harbe-harbe a ko'ina a cikin birni tare da lalata akalla gine-ginen bene masu hawa takwas a gundumar Basta mai yawan jama'a. Kamfanin dillancin labaru dai na Igna ya rawaito cewar bayanai daga shafin sadarwa na yanar gizo na ƙasar ta Lebanon sun nuna cewar an yi amfani da wani bam kirar bam booster, wanda ya kasance wani nau'i na makami na baya-bayan nan da ake amfani da shi wajen kaddamar da hare-hare.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kamfanin man fetur na NNPC Limited ya bayar da umarni ga 'yan kasuwar man fetur da su daina shigo da man fetur, inda ya bayyana cewa matatar mai ta Dangote tana da ƙarfin da za ta iya biyan bukatun cikin gida. Wannan dai umarni ya fito ne yayin da babban taro da aka gudanar a Abuja, wanda ya samu halartar shugabannin kamfanoni, musamman kamfanin NNPC ƙarƙashin jagorancin Mele Kyari, da wakilan ƙungiyar manyan dillalan mai ta Najeriya Mopman, har Da ƙungiyar masu depo-depo ta Dapman. Sauran dai sun haɗar da manyan masu ruwa da tsaki daga kamfanoni irin su 11 PLC da Matrix har ma da Rano.
Za ku saurari labarin wasanni.
To Andy Murray zai horar da tsohon abokin hamayyarsa Novak Djokovic a gasar Australian Open ta shekarar 2025. Zakaran Grand Slam dai na Birtaniya sau uku, Murray mai shekara 37 ya yi ritaya daga wasan tennis a watan Agusta bayan da ya shafe shekara 19 yana fafata wasa. Mutane biyan za su yi aiki tare a cikin lokacin hutu a shirye-shiryen da ɗan wasa Andy wato da ɗan wasa Djokovic din zai yi na tunkarar gasar nan ta Australian Open da ke gudana tsakanin 12 zuwa 26 ga watan Janairun kowace shekara. Wannan shi ne karin farko da Murray ɗin zai aikin horaswa tun bayan da ya ritaya daga tennis. Domin sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko an ji cewa wani lauya ya ankarar da gwamna Abba kan yunkurin wasu manyan ma'aikatan gwamnati na tsawaitawa kansu shekarun aiki ba bisa ka'ida ba yayin da lokacin ritaya su ke karatuwa. Gwamnonin PDP sun caccaki shugaban ƙasa Bola Tinubu kan wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta, inda suka buƙaci a sauya manufofin tattalin arziki. Shugaba Tinubu da tawagarsa sun dawo gida Najeriya daga ƙasar Brazil bayan halartar taron G20. A ƙetare an ji cewa EU ta janye jakadanta daga jamhuriyar Nijar yayin da dangantaka ta ƙara tsami a tsakaninta da majalisar ceton ƙasar. Tokar maganar mu a yau na cewa inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, musamman ma Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura domin sada mu da ku a wannan safiya. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.